Zuwa sai alƙali ice to yanzu da ya yi hukunci bisa kuskure, amma yanzu ya da hayyacinsa. Muna zuwa tunda an ci ranar za a gama shari'a, sai kawai alƙali sai cewa yanzu ya dawo hayyacinsa, kawai in kawo shaiduna. Wallahi haka ice, ni dai ban san me yake tunda ya riga ya yi rubutu.
Jama'a mata a rage cin bashi, kaddara ce dai tana kan kowa, amma mata a rage cin bashi. Amma ni yanzu inda na zo na sami gida ma har gwanda can da gidan da na zo na tara. Can gidan gyaran halin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Ashik Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau, ina kuma tare da abokan gabatar da shirin. Barista Badiya Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Bujibo Ibrahim, barka da shigowa shirin na 'yanci da rayuwa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci.
Muzambil Ado Fagge, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
MA Mai Salati, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gidauniya?
Alhamdulillah.
Misbahu Lawal Kofar Nasarawa, kakakin rukunin gidan gyaran hali da tarbiyya, barka da shigowa.
Dan auta kuma ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan auta a gaisa ba kuma a yau din muna tare da wata baiwa Allah wadda ta shigo da korafi. Insha Allah idan hali yayi nan gaba kaɗan za ku ji ta. Hajiya, barka da shigowa shirin.
Assalamu alaikum.
A yau akwai batutuwa da dama da muka tattauna a wancan makon wanda ma iya cewa wasu daga cikinsu an samu nasara, wasu kuma har yanzu akwai wato a jan kafa. Kuma ita wannan baiwa Allah wadda ta ga ɗanta a jihar Legas kuma Allah ya yi mata tagomashin arziki ya sake haɗa ta da shi bayan tsawon watanni kusan 2 ko 3, wani bawan Allah ya aiko mata da kuɗi. Wannan bawan Allah ma iya cewa sakatare ne ɗaya daga cikin sarakunan jihar Kano. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Al'umma dai ba sun koka akan wannan shiri.
An kuma kenan an ce wai mace ta haifi mace. Akwai wata gaisuwa da na je Bichi. To da aka zo ana ta sa mana albarka, ana yi mana shi albarka, sai wata inna gidan sai ta ce a kira wance. Sai ta ce to ga waɗanda kike cewa in daina saurara shirinsu idan ina kuka. Na ce to in na tashi wasiƙa ma ke zan ba ki kai musu.
Allahu akbar.
Ita ma ai sai ta ce da Allah ta daina jin wannan saboda yana sa ta kuka, ta yi ta kuka, ta shiga damuwa, ta shiga matsala haka a cikin zuci. Amma jin yana da fa'ida saboda akwai abin da baka taɓa zaton zai yiwu ba, kaga ya yiwu, baka taɓa zaton zai faru ba, kaga ya faru. Kuma sai ka daɗa sa wa zuciyarka sauƙi, kuma in kana da rabo abin da ka rena ka bayar ka taimaka ko da addu'a ce sai ka ga Allah ya karɓa.
Akwai wata baiwar Allah da ta aiko musamman ma aka same ni, wata mai girma a sarauniyar turakin Nasarawa, wata Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, wanda musamman ta turo jakadiya ta same ni cewa da Allah tana buƙatar ta samu wannan full shirin, kuma sannan na biyu inda hali tana son ta ga ita wannan baiwar Allah wanda aka yi shiri a kanta, domin ta ce ita ma abin ya taɓa zuciyarta kuma ya tada mata da hankali, wanda tana buƙatar ita ma ta ganta don ta ba da irin gudunmawar da za ta riga ta ba da akan wannan baiwar Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ai dama ba fara.
Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun fara da tattauna batun da ya damu kowa kuma ya ɗaga hankalin kowa. To amma dai alhamdulillah, ta jiya ta jiya. Kullum aka ce wayyo Allah, aka yi kuka, aka yi ɓacin rai, aka yi alhini, kuma in an sati ya zagayo Allah ya ara mana numfashi sai kuma a dawo da filin barka barka. Wannan baiwar Allah dai akwai bawan Allah da ya ce ma ya ba ta gida.
Alhamdulillah.
Ya ba ta gida. Bawan Allah nan ya kira a kiɗime ya ce to shi wannan mata ya ba ta gidan zama. Amma yanzu za a biya wannan kuɗin haya. Shi gidan ma ruguje shi za a yi. A sake masa fatan, a yi masa modan gida, a gina, a bata nan da wannan shekara. Amma ya bata gida, ya ba da duk wani bayani nasa da za a sa da adireshi da unguwa da sunanta wanda za a yi agreement da sa hannu, a sa hannu da shaidu, a ɗau takardun gida a bata.
To Allah saka da alkhairi. Kuma yanzu kin ga abin da kamar alal misali kika faɗa kenan, wanda ya daidai abin da shi station manager ya faɗa. Ka saurari shirin yana da amfani. Kamar shi wannan bawan Allah da ya ba da kyautar muhalli shine karo na farko. Mu dai a iya sanin mu kenan.
Ya shigo wannan tebur kuma ya zo ya wannan babban kyauta, ya wannan babban alkhairi, ya tallafa wa ita wannan mata ta samu mafita akan abin da ya dame ta. Mafita ta samu muhalli. Miji ya sake ta saki uku, saki barkatai ma, ji barista.
Ta ce ya fi uku.
Amma yanzu Allah ya bata mafita. To mu dawo kan batun Inusa Yalo da shi ma muka tattauna a teburin nan a wancan makon, mun so mu magana sa amma Allah bai ba mu iko ba. To shi ma ya samu tallafi. Akwai wani bawan Allah wanda ya saba tallafawa kamar kullum a teburin nan. Ya tallafa, an cire mutane a prison, an yi komai, ₦100,000 ya aiko masa da shi. Kuma an danƙa mai ₦100,000 nan a hannunsa.
Masha Allah.
₦100,000 nan ya ce bari ma zai fara yin ya buga bulo idan ya gyara iya ɗakin ma da zai zauna.
Zai zauna.
To yanzu a nan aka tsaya da shi.
Allah sarki.
Akwai wanda ya masa shi ma alƙawari, ya ce zai ba shi abin da zai yi sana'a da shi. Amma Allah bai ba shi ikon cika wannan alƙawarin ba.
Cika wannan alƙawarin.
Za mu ce bai cika ba, wataƙila ya cika, amma dai saƙon har yanzu bai iso wannan teburi na 'yanci da rayuwa ba.
‘Yanci da rayuwa ba.
Amma insha Allahu idan wannan saƙo ya iso, to muna ganin cewa zai tallafe shi. Dan dama da ya ce min zai ƙarasa ɗakin ne ko kuma ya fara ɗan juya kuɗin, na ce to tun daga wannan alƙawari ka fara gyara ɗakin, tun da an ce matarka za a ba aure.
Gyara ɗaki.
To gwanda tun da shi ne yanzu yake priority ɗinka, shi ne abin da komai muhimmanci a gurinka har ka taho nan. To ka ga cewa ka gyara wannan ɗakin guda ɗaya, sannan kuma sai batun sana'ar. Idan Allah ya sa shi wannan wanda ya alƙawarin ya cika kamar yadda ya yi, Allah ya tabbatar da abin da ya faɗa, to sai ka ga an ƙara samun mafita, al'amura sun warware maka. To wannan kuɗi ya shiga hannunsa. Akwai tuwa Allah ta aiko masa da ₦19,000 ƴan ne suka kawo hannun gidan Radio Freedom da wani chip da ya bashi ₦1,000, ₦20,000 kenan.
Allah sarki.
To shi ma Yalo ya yi habzi da shi, kuma Yalo har ya yi godiya a kan godiya.
Allah ya saka da alheri.
Ina ganin ya kamata barista mu ɗan dakata mu sa godiyar mutanen nan da aka ciro su daga prison. Da wayanda suka samu tallafi da aka saka su su yi godiya a wannan gabar, in ya so sai mu juyo.
Ni ai ba abin da zan ce, ni godiya ma ina ganin ai ta yi kaɗan. Kawai dai addu'a ta Allah ya ji kan iyayensa, kuma Allah ya biya mishi bukatunsa na alkhairi. Duk abin da ya sa gaba Allah ya biya mishi. Na gode, na gode, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya kyautata zuri'arsa, kuma Allah ya mishi albarka. Allah ya jajaransa.
To Allah dai isaka musu da alkhairi, gashi an fito da ni kuma an bani jari na 10,000. Allah isaka musu da alkhairi, kuma Freedom Allah ya ƙara ɗaukaka. Yanzu na fito na zo na tarar da yanayi yara ba inda nake so ba, haka na zo na tar da su ko ina babu kwanan ma da muke da shi ya yaye. Na zo na tar da yaran a cikin wani irin hali, ba mu da abincin ma da za mu ci yanzu. Allah dai isaka mata da alkhairi, Allah ya raya zuri'ata, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, kuma Freedom an gode, an gode, Allah isaka da alkhairi. Jama'a mata a rage cin bashi, ƙaddara ce dai tana kan kowa, amma mata a rage cin bashi. Amma ni yanzu inda na zo na sami gida ma har gwanda can da gidan da na zo na tara, can gidan gyaran halin.
To wannan wanda ya cire ni, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi, Allah ya sa a mizani. Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ja kwanan shi, ya raba shi da iyayensa lafiya, ya ji kan iyayensa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, farin ciki ne mara iyaka.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah sa ya ɗauka a gidan aljanna. 30,000 aka bani, na gode, Allah ya sa ya ɗauka a gidan aljanna. An gode, Allah saka da alheri. Masu yin shirin ma Allah ya tallafa musu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Na gode, na gode.
Godiya da na yi, Allah ya bata abin da ta bani wannan, Allah ya bata abin da ya fi wannan. Allah ya taimake ta, Allah ya sa ya gama aikin ta lafiya. Allah ya raya yaranta. Abin da ta yi min, Allah ya yi mata dubeni dubeni dubeninta. Wetin you do to me, oh, God go do the one when he pass this one for you. May God bless you. May God bless you. Anything better thing wey you want in this world, God go report it for you. Thank you, thank you very much.
An bani tallafin kuɗi, na gani 100,000, na gode. Allah saka da alheri, Allah biya buƙatu. Su ma masu shirin, masu gabatar da shirin da suka tallafa min, su ma na gode. Barista Badiya da Aisha Bello Mahmud, duka na gode, Allah saka da alheri.
A to Muzambil Ado Fage. A da kai zan da gare ka, tun da shi a Musbahu Lawan da shi aka cire wasu ma, wasu ma da ni da shi aka je aka yi interview, wasu da shi da barista, wani kuma ba ma shi din, kowa ya shiga sa daban saboda kowa da irin lokacin da yake samu ya shiga prison ɗin nan.
Haka ne.
To gaskiya abin jin daɗi ne sosai a samu mutane waɗanda idan aka ce alƙali ya yi hukunci an kai mutum tare da bata kai ta kawo ba, kuma a ce an samu wasu bayin Allah sun je sun cire. Babu shakka wannan abubuwa abu ne na jin daɗi, kuma bana mantawa da cewa Seminar da ake yi ta ƙarshen wata ta alƙalai wanda mai girma Grand Kadi yake jagoranta, ya yi magana akan waɗannan abubuwa, saboda mun tattauna da shi akan ya ji wannan program ɗin namu da muka yi na kwanakin baya cewa prison suna ƙoƙarin datse ƙofa ta wannan abubuwa. Kuma wannan meeting namu duka alƙalan ma ake tarawa na shari'a, kuma ya ja hankali akan cewa alƙalai su daina dagewa cewa sai an kai mutum prison. Laifin da bai kai ya kawo ba, ya ja hankali akan cewa a ringa ba da belin mutane, don shi laifin ai ba so ake dama a ringa aikata shi ba. Kuma ka ɗauki mutum ka kai prison, guri da yake ya iya ɗaukar misali a ce mutum 100, an je an cusa mutum 300, ga zafi ga yanayin rayuwa yadda ta zama duk babu daɗi, kowa iya ta waiwai, abin babu daɗi gaskiya. Wani abin farin ciki ne gaskiya, kuma abin jin daɗi ne a ce an samu wasu mutane waɗanda suke yin ƙoƙarin taimakawa mutane, don wannan taimakekeniya ce. Kamar yadda muke magana shine ba sai ka jira wani babba ko wasu mutane da suka saba bayarwa ba. A tsakakkanin mu nan mutane za su iya contribution yadda za su ga sun fidda mutum ɗaya biyu, ba sai an jira mutanen da aka saba tunanin.
To, kaga wato idan so samu ne kamata ya alal misali mu abin da muka so kuma a teburin da muka ƙara kira musamman ga shi a mai girma Grand Kadi shine ya yi ƙoƙari ya ƙara maimaita abin da ya a baya. Ƙara yin wannan kwamitin da ya a cikin watan azumi ya yi shi, suka rinƙa shiga suna fitar da al'umma, musamman shari'un da su kotun addinin musulunci ta haka suka rinƙa yi, suka ga ya za a yi a rage wasu, kuma da kansu suka gano alal misali kurakuran da suke faruwa ake kai mutane gidan gyaran halin nan.
Ya yi wannan maganar a gurin wannan seminar ɗin da aka yi na alƙalai akan cewa zai yi wannan zagaye da aka yi duka wannan prison ɗin, ba ma na iya cikin Kano ba har na waje, waɗanda suke akwai wasu prison ɗin wanda suke a yauwa kasan Allah da za a sanar, wanda kuma za a yi wannan zagayen insha Allah, kuma da abin da aka yi za a zo da wannan teburi in Allah ya yarda za a samu sauƙi ƙwarai da gaske.
To, satellite prison kenan. MA Mai Salati, ka shiga prison kuma gurguje mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da idonka ya gani da kuma mutanen ma da suke ƙara buƙatar tallafi bayan waɗannan mutane suka ji muryoyinsu da suka gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. So alhamdulillah, kafin na ɗan yi magana abin da muka fitar da wasu mutane daga ƙarshen foundation ɗina na MA Mai Salati Foundation. To dama ran da aka yi wannan program ɗin na wannan matar na zo. To ran da na zo wannan matar gaskiya yanayin ta yadda kowa ya ɗau kuka da hawaye a teburin nan, ni kasa magana ne ma. Dan har aka gama program ɗin ban ce ƙala ba, kuma daman na zo ne akan program ɗin. Sanda aka yi wancan mun ji mun ɗan bibiya, kuma waɗanda suka yi wannan ƙoƙarin mun zo mu yaba musu. To sai ya zamanto ma wannan kuka gaskiya ya taɓa zuciyar mutane, sai na kasa iya cewa komai. To bayan haka a cikin irin abin da Allah yake hore mana, daman mun tsara cewar ya za a yi mu tallafa mutanen da suke cikin uƙuba, wanda suke cikin prison, wanda suke dai za mu iya daidai gwargwado. To ƙarƙashin wannan foundation ɗin namu da shi tallafin shi PRO na prison tare da shi muka je. Muna zuwa muka ce to da Allah a fito mana da wanda suke da irin laifuffuka ƙanana wanda tare su je za ta kai yadda za mu iya yi. To alhamdulillah mun samu kamar mutum 10 wanda take yanke shi jami'in wajen, wasu ma muka tura musu kuɗin su don aje, wasu kuma muka karɓo muka tafi, muka je muka karɓo su, kuma muna fata in Allah ya yarda yanzu kowa na gida. Kuma daman wannan aiki da muke na tallafa matsayin mu na 'yan human rights, wanda shine abin da ya fi cancanta. Ba ka zauna a ofis sai lallai an kawo maka case ba, a'a fito ka shiga inda ka san zaka iya zuwa ka ba da gudunmawa ka tallafa daidai gwargwadon abin da zaka yi. Wala tahqiranna minal ma'ruf shay'an. Shi aikin alheri ba a raina shi, manzon Allah. Ko ittaqun nar walau bi shaqqi tamr, haka manzon Allah ya faɗa. Ka ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. To abin da Allah ya baka na iyaka shi zaka iya yi. Domin me manzon Allah ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri. A'a to tunda masu kuɗi suna yi, to kai me yasa ba za ka iya da abin da yake daga daidai gwargwadon abin da ka samu ba? To wannan foundation ɗin da dama tuntuni sama da shekara 10 muna yin sa. To na cewa su dinga fita, in ka ba da 10,000 aka fitar da mutum ɗaya, Allah zai taimake ka. Kuma babban abin da ake nema shine ikilasi da niyya mai kyau. In Allah ya yarda da lamarinka ya fi duk wata ibada za ka yi, yarda Allah ake nema a rayuwa. To mun je mun fitar da mutane 10, a ciki har akwai wani Kirista wanda yaro ne ƙarami, na tausaya masa, aka ɗauko shi, me yayi? Ya ce ya je ya saci waya. Waya da ka sata me? Ya ce yunwa ce. To kaga wannan hali da ake ciki na rayuwa dole mu yanka tausaya junanmu. Na ce to shikenan a je da shi prison, za a tafi da shi. Abin da aka yanke muka tafi da kuɗi. Dama an ce wayar 5,000 ce, ba mu san ko me tarasa ba. To ikon Allah cikin hikimar Ubangiji sai ita kanta alƙaliyar a nan kotun gyaɗe-gyaɗe, ina jin court 14 ce ne, ta yi ma irin ɗaurin talala ɗin nan na ya zo kawai ya yi shara zuwa sati guda saboda ta ga condition ɗin yaron ta sallame shi. To haka dai muka je muka ɗan interview da shi, muka ba shi kuɗin abinci, kuma muna sa ran in ya gama za mu bi duk hanyar da za mu bi mu ga an ɗauki wannan yaron an koma da shi ainihin garinsu, domin mun interview ba uwa ba uba, kawai garari yake a garin ba. Irin wannan ka bar su a society ɗinka sai su zo su zamanto damuwa. To don haka muka fitar da wannan, sannan kuma akwai case na mutum aƙalla sun kai 15.
Da muka ɗauko, wanda su kuma yanzu za mu bi su kotu mu ga ya shari'ar su take, wani irin tallafi za mu bayar. Idan kuɗi ne da bai fi ƙarfinmu ba daidai gwargwado, to za mu sa a biya su ma don a fitar da su daga cikin wannan ƙangi. Akwai wani mutum shi ma a nan, shi kuma beli ya karɓa na ɗan uwansa, shi kuma ɗan uwan ya ƙi dawowa. Gashi babban mutum, ga nauyi, ga rashin lafiya, ya ma fi 60 ko? Ce wallahi gashi an kawo shi, in kika ga mutumin nan cikin mai hawaye.
Musbahu Lawan, na fita ɓangaren su Baba Jibo sun taka rawar gani tun daga shi mai salati ya je akan kitsin wani yaro maimakon a kai shi prison, ita kotu ta ga cewa ya zo ya yi wato ɗaurin talala.
Gaskiya ne. Ɗaurin talala.
Ita wannan kotu ta 14 ta wato kotun Nafi'u, Allah saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari sun taka rawar gani. Abin da ba mu taɓa ba Musbahu, kwana 2 ba mu ji 'yan kwandon ba.
Kafin na ce komai zan yi godiya ga mai girma controller na jihar Kano, Suleiman Muhammad Inuwa, da kuma wato former controller namu, wato Ado Muhammad Ɗanbatta.
Gaskiya ni ma ya kamata a ce na yi musamman godiya ga shi a Alhaji Ado Muhammad Ɗanbatta, wanda da shi aka fara yin shiri musamman sannan wannan shirin gatan mara gata su wasu ake da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kwamanda na Hisba yanzu haka, da kuma Anti Lami Shema, duk tare ake yin wannan program ɗin.
Eh, Malam Aminu Daurawa, Gaskiya ne.
To a wannan lokacin shi yake shigowa, shi ne yake shugabantar prison ta nan jihar Kano, kuma ya zo a tattauna da shi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya. In kika ce kurkuku ko gidan ajiya da gyara hali, gida ne wanda yake tsuma zuciyar mutane. Shi yasa kullum nakan yi farin ciki kuma nakan yi baƙin ciki. Nakan yi farin ciki idan an ce ke da Badiha kun shiga da sauran al'umma. Nakan yi baƙin ciki kuma na ga wasu yanda kasancewarsu take ciki a irin wannan gidan. Zan ba da misalai guda biyu. Misali na farko, ga abokina, abokin bugawa ta Baba Jibo ga Mozambique. Kullum mukan faɗa cewar kamar shi wannan da ya yi maganar wannan yaron, muna godiya ga ita alƙaliyar, gaskiya dole mu yaba mata, ɗaya kenan. Sannan kuma muna godiya da ita legal state counsel kenan, yawwa, Jamila Sa'id, ita ma ta taka rawa sosai. Domin yaro ne, ba Bahaushe ba ne ba, yunwa ta same shi, duk dudu shekarunsa ba su fi 13 ba haka, ya samu kansa irin wannan gida namu. A can gidan yara.
Wanda age.
To akwai kuma wani abun shi ma da ya ƙara tasowar wanda muna lauyoyi sun yi kuka gaskiya da suka gani. Yara ne duka, ina ji babban cikinsu shekara 10, su uku. Aka kawo su, su ma aka ajiye su a nan remand home.
A nan remand home.
Kuma a kan laifin da shi babban an kama shi. Kama shin da aka yi kuwa shi ne shi yake tura yaran su je su ɗauko masa lemu.
Wane irin lemon?
Lemon kwalba. Eh, kin gane? To amma shi yana cikin gidan kurkuku a ajiye yanzu, shi ma an kama shi. To amma yara ne 'yan shekara, babban shekara 10, 9, 9 haka.
To ƙannan nasa shekara nawa da nawa?
Duk shekarunsu ba su age range nasu ba su wuce haka ba. Dukansu.
A kenan babansu ɗaya duka yaran ko yaya?
A'a, duka yara ne dai haka
‘Yan gari,
'Yan unguwa ɗaya?
'yan gari guda ne.
‘yan
Eh, kuma abin tashin hankalin wato kusan ba a nan ba ne ba, a ƙauyuka ne abin ya faru. To kullum nakan faɗa cewa mu dinga tausayi. Tausayin kuwa shine na gaɓar cewar wannan yara ne. Idan ka kai yaro, kullum muna magana, idan ka kai yaro yau yanzu ka ɗauko shi daga ƙauye ka kawo shi birni, wannan tsoron kurkukun fa wallahi ya fita daga zuciyarsa. Kuma daga ya zo birnin nan shi kenan, mai yiwuwa zai iya gamuwa da wanda kuma suka ta'ammala da irin wannan laifin, za ki ga cewa.
Amma lemon har kwalba nawa ya tura su suka ɗauko da har ya kai an dangana da shi da.
To wallahi ban bincika ba, amma dai wai yanda ma nake samun labari an ce sai ina ji sai sun biya ko 30,000 30,000 ne sannan za a yi magana. So da Allah ki shiga case, misali ɗan shekara 10, 9 a same shi a irin wannan ba. Zo Baba Jibo, da Allah ku dinga tausayi. Dinga tausayi. To kin yi magana na 'yan kwandem.
'Yan kwandon.
Kwandem kusan akwai tada hankali a zamansu. Ina ji yanzu wanda muke da su kusan ƙaruwa suke ba raguwa ba, kamar yadda na sha faɗa.
Suna ƙaruwa da wani irin yawa?
Suna ƙaruwa, ana ƙaro su, ana ƙaro su.
Da yawa ko kuma kaɗan kaɗan ne ƙaruwar tasu?
To kusan suna ƙaruwa da yawa za a ce, tunda duk wata misali ko wata 2 za a ce an yi hukunci, to ai kin ga ko suna ƙaruwa. So akwai wanda na sani kusan ya shekara 31. Shine.
Ya kai bai samu wannan sautin da ake samu bai da an shekara 10 a mai da mutum laifa.
To bara na baki ɗan labarin shi.
A yi masa ɗaurin rai da rai.
Jami'anmu dai sun shiga yanzu suna kuma son su ga yadda za a taimaka mishi. Alhamdulillah an je gaba ta farko. Shi abin da ya faru, wato shi ne wanda ya fi kowanne daɗewa yanzu a gidan ajiya da gyaran hali da muke da shi.
Kuma wanda yake jan hukunci.
Jan hukuncin kisa. To amma shekara 31.
Shekara 31. Yanzu a shekaru na haihuwa ai ya kusa 60 kenan.
Wato ai ya haura shekara 60. Shi abin da ya faru gare shi, wannan kalma kyakkyawan mutum ne domin fari ne, kamar Balarabe yake. Dan yankin can wajen Fulani Fulani nan ne. So sai ya yake neman aure da shi da wani mai kuɗi, neman auren ya haɗa su. So wannan mai kuɗi, saboda haka yana da kuɗi kuma yana da sarauta. Saboda haka ƙarshe sai mai kuɗi sai ya kasa shi. Da ya kasa shi, saboda haka sai aka ce sai ya haƙura. To shi suna tare da matarsa, rannan sai ta ce masa wallahi da a ce na so da tuni wane zan aura, kai ba zan aure ka ba. Irin dai tsakanin mata da miji rikici, sai ta gaggaya mishi magana, ta yi mishi gori.
Ta yi masa gori.
Wani abu har ya jawo ma dai suna na zaman nasu har ya ƙare. To shi kuma mai kuɗi da mulki da kuɗi, kullum mu ji tsoron Allah akan al'amuranmu. Da mulki da kuɗi sai ya taɓa masa zuciya cewa shi ko wannan sai na kai shi ƙasa. Kullum kalmar da nake faɗa kenan. Sai na kai shi ƙasa. Ƙarshe ya je ya sa aka kama shi. Da aka kama shi aka ce ya yi fashi, ya yi wa wannan mai kuɗin fashi.
Yana cikin 'yan fashi Kuma an shiga gidansa an masa
Yana cikin 'yan fashi. A hanya aka yi masa fashi. Aka tambaye shi wani irin kaya ne da shi, ya ce a ya sa helmet ya rufe fuskarsa fashi. Majistare ta ba da shi, majistirin da ya ba da shi yanzu shine chief judge na wannan jihar. Saboda haka ƙarshe
ba da shi beli shi majistare ɗin?
shi ya ba da shi beli. Eh, ya ce wannan shi ground ɗin bai ga dalilin da ya sa za a ajiye shi ba ko da a yi masa wannan. Su kuma na an rantaba masa tuhuma. To lokacin da aka zo kotu a majistare, a lokacin sai kuma ita kuma state council kenan sai suka zo da caji. Cewa gashi ana tuhumarsa da cewar ya yi fashi, ya yi wannan fashi. To a lokacin shekarun in baki manta ba Risa Badiya da ke Aisha da Baba Jibo in baka manta ba, tribunal ce take zama.
Fashi da makami.
Kuma tribunal ɗin ɗan sanda ne, ga soja, ga shi alƙali. Haka ake zaman dama a tribunal.
Lokacin mulkin soja ne.
Mulkin soja. So aka dinga buga shari'a, aka dinga buga shari'a wani lokacin dab da za a yi hukunci sai aka koma Obasanjo sai ya zo ya hau mulki. Saboda haka kin ga sun tribunal is equivalent kamar high court ce. Saboda haka sai aka mai da su high court. Ana mai da su high court da suka tsaya high court. Shi yasa shi kullum mutumin nan yakan yi kuka amma yana wa Allah godiya domin Allah ya cika masa wani burinsa. Aka tuhume shi cewar ya yi masa fashi, tuhuma ta fito. Saboda haka high court aka yana zuwa aka ce to rantsuwa zai yi ko kuma alƙawari zai ɗauka. Ya ce rantsuwa zai yi.
Shi mutumin?
Shi mutumin.
A shaida kenan.
A shaidar cewar ana tuhumarsa ne cewa zai rantse ne ko kuma zai rantse da Kur'ani ne ko kuma zai yi alƙawari.
A shaida?
Kin san ina ji ana akwai wanda ake kasa affirmation.
Affirmation.
Ya ce shi Kur'ani za a ba shi ya rantse, ba shi ba. Aka ba shi Kur'ani a lokacin ya rantse da Kur'ani.
Ya ce bai fashi ba.
Ya ce bai yi fashi ba kuma bai masa fashi ba. To ƙarshe kwana 8 a tsakani aka yi masa hukuncin kisa.
Duk bayan da ya rantsuwar?
Duk bayan da ya rantsuwa.
Ai rantsuwar daman ta zai faɗi gaskiya ce.
Kin gane? Aka yi masa hukuncin kisa. To abin da yake masa daɗi da aka yi masa wannan hukuncin kisar sai ya kasance shi lauyan da ya tsaya tsayin daka a kan wannan ɗin kwana 4 lauyan ya tafi hatsari ya mutu.
Da kyau.
Lauyan da ya tsaya aka tabbatar an masa wannan hukuncin.
Aka masa wannan hukuncin.
Sai
Hukuncin Allah ya faɗa kansa.
Eh, sannan shi kuma alƙalin da ya masa wannan hukuncin saboda haka shi ma bayan kwana 8 shi ma ya mutu.
Allah ya
shi ma hatsarin ya yi ko kuma me?
Kawai Allah ya ɗauki abinsa.
Allah ne ya rataye shi.
Ina ruwan Allah shi.
ikon Ubangiji ya sauka.
Shi kuma mai wanda suke rigima da shi mai kuɗi, shi kuma dukiyar da yake tunƙaho da ita ta ƙone shi ma ya mutu.
Mai kuɗin, mai mulki.
A'a.
To amma ga hukuncin kisa shi kuma yana binsa.
Shi ai
Kullum godiya da yake wa Allah cewar Allah ya cika masa burinsa domin ya nuna aya a kai. Wannan ayar kaɗai ita in ya sujada yake gode wa Allah. So in taƙaice miki, yana nan akwai wani ma'aikacin wanda ya yi wa Lema Jibril magana.
Eh.
Da ya yi wa Lema Jibril magana, Lema Jibril ya yi kira Bindo, tsohon gwamna, ya ce to fa ga abin da yake wakana.
Tsohon gwamnan Adamawa.
Wannan mutumin shekarar shi kaza ya kamata ya masa afuwa. To shine kwanan nan aka yi masa afuwa aka dawo da shi ɗaurin rai da rai.
Masha Allah.
A wannan shekara 31
A wannan shekara 31 aka dawo da shi ɗaurin rai da rai.
Aka taimaka masa.
Matarsa guda ɗaya ce, ta ce ita dai sai dai ta mutu amma ba za ta yi aure. 'Ya'yansa guda uku, ɗaya ya mutu namiji, sai mata guda biyu. Wannan matan su ne suke zuwa gurinsa nan Kano su ziyarce shi da makamantun daga Adamawa suke zuwa Kano su ziyarce shi.
Tun daga Adamawa.
Me yasa ba a mai da shi a jihar Adamawa ba, Musbahu?
To, mai yiwa can Adamawa ba ta da capacity da za ka iya ajiye irin wayannan masu hukuncin kisa misali. A so to kin ga wannan kullum mukan faɗa aya ce. Kuma kullum mutane aikinka da nake faɗa cewa zai kai ka wuta zai iya kai ka aljanna. Kuma shi yasa za ki ga su 'yan gidan ajiya da gyaran hali kullum sukan faɗa. Sukan ce su Baba Jibo sun mai da su wato shago.
Kamar ya shago?
Yawwa, in shagonka ne ka buɗe, ka ɗauko, ka rufe, shikenan
Ka buɗe
Kamar yaya?
ka bar ragowar a ciki. Wato sun mai da su shago bi ma'ana cewar idan suna so sai su ce ka fita. In ba sa so sai su ce yau ba za ka fita ba.
Ko da ba alal misali ba bisa haƙƙi ba kake nufin suke nufi ko yaya ne?
Eh, ƙwarai kuwa haka suke magana. Amma ga Baba Jibo.
To Baba Jibo Ibrahim, zan so ka ƙara bayani, amma kar ka manta a bayanin da shi MA Mai Salati yayi, ya taɓo wani abu wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya, batun yin granto.
Na'am.
Duk da ba zan so ka ja dogon jawabi a nan ba tun daga wanda dattijo yana nan, amma me za ka ce kan batun da alal misali in gidan gyaran hali suke yi na kiran cewa kotuna sun mai da su kuma alƙalai sun mai da su tamkar shago irin na kanti?
To ai ba komai ba ne, doka ce ta sa haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka kamar yadda aka ɗauko duka waɗannan maudu'ai, alhamdulillahi, tsarin kotu kullum muna nanata wannan cewar duka alƙali da ka gan shi yana gudanar da shari'a akan kujerarsa, to bisa doka yake gudanar da wannan shari'a tasa. Kuma alhamdulillahi yanzu kamar yadda kowa ya sani muna da sabuwar chief joji a jihar Kano. To a matsayinta na ita chief joji da kuma shugabar wato Judicial Service Commission gabaki ɗaya, akwai tsari da ta ɗauko na gyaran kotunan nan gabaki ɗaya da su kansu seta su kansu alƙalan da suke gudanar da shari'u a kotuna, wanda da sannu wannan tsari zai bayyana, zai fito fili, duk waɗanda suke da ta'ammali da kotuna in sun je za su ga waɗannan abubuwa. Shi alƙali akan kansa yana da jin tausayi saboda ɗan adam ne, zai ji tausayi, zai gudanar da ainihin yadda kowa yake ji. So amma a wajen tsarin gudanar da shari'a to dole fa akwai abin da sai ka kau da kai. Sai ka kau da kanka daga wannan tausayin in har kana so ka tsai da adalci, domin adalci shine abin buƙata. To a wannan ɓangare kenan. Kuma su da suke kamar shago, babu shakka alƙalai ba su mai da kamar shago irin aje a buɗe wanda aka ga dama. A'a, tsarin tafikar da tsarin shari'ar ne ya zo da haka. Alƙali a kan kansa da matsayinsa na ɗan adam ba shi da power da zai sa a kai mutum a kulle shi, sai ya hau kan wannan kujerar mulkin. A nan ne zai ce a je a kulle, zai ce a fito da mutum, zai ce a kashe.
Ga yara 'yan shekara 10, ga ɗan shekara 9 an dangana da su da gidan gyaran hali, duk da na yara ne ƙanana. Kuma ni da kai mun san yin halin da gidan nan na yara ƙanana yake a ciki. Domin an kai yarinya budurwa ta taka tsani ta haura. Kuma bayan an da ita kotu, alƙali ya ƙara ba da ita beli saboda me? Saboda shi alƙalin ya kalli yanayi da halin da wannan gurin yake ciki. To ita fa ta kusa shekara 16 ta yi wannan. Amma nan 'yan shekara 10 da 'yan shekara 9 9.
Tara.
Mu ɗauki ita wannan alƙaliya da wadda ta kotun lafiya. Ai muna faɗa ne waɗanda suka kyautata da kuma waɗanda suka yi abin da alal misali shi wannan yaro ɗan shekara 13 ne ma alƙaliya ta ce to ka zo ka rinƙa shara.
Ta ba da. Suka yi ba.
Kuma har ma ta rataye nauyinsa akan hannun wasu cewa idan yaron nan ya gama lokacinsa a tattara shi a mayar wa iyayensa shi.
Wasu.
Gudowa ya daga garinsu ya zo nan, nan ɗin ba shi da makoma. Duk da cewa laifin sata yi. Ga Barista Badi Abdullahi Ma'azu nan, ga Musbahu. In dai muka shiga prison, kai ma ka sani, aka ce mutum sata ce, sai mu ce wani zubin a ɗan ƙyale shi ya girbi abin da ya shuka saboda ƙananan sace-sacen nan sun dame mu.
Na fahimta. Ya shuka.
Yaran nan ga sana'o'i nan daban-daban da za su iya yi. To idan a wannan zaman wannan yaron alƙalin nan ma har hira ta da shi ta fuskanci halayyarsa. To amma maimakon wannan yaro ɗan shekara 10 kaga cewa lokacin reno ne za a yi canza masa ɗabi'a 'yan abubuwa ƙalilan tunda ma lemo ne yake sha. Ƙalilan, amma kuma ka kai shi nan ka rufe shi kuma ka haɗa su da wa'annan yaran guda uku da kiransu yake aike su, yanzu fa suna tare tun safe har dare. To me za su yi wannan ba wannan tunanin? Kana ganin ya ake wa a ragaya daman burin mu ai da tayani mu gyara ne. Ai nan gashi mun kawo yabo kuma ta yi abin da ya kamata. Wannan kuma gashi an yi abin da za a yi cewa ba a ce ba tausayin ba, amma kamar hukuncin ya yi tsauri na ka je ka ɗaura yaran tsawon lokaci a gidan ƙananan yara.
To ai shi yasa ma Aisha aka ware kotunan ta ƙananan yaran take daban, wanda special court ce musamman saboda kasancewar su yaran, wanda wani lokaci idan ka zo hukuncin ma nasiha ne. Nasiha ne zaka gargaɗe su ne kai discharging ɗinsu. Za ka yi cautioning ɗinsu kai kuma discharging nasu. Wani lokaci Hukuncin haka yake kasancewa. Babu shakka duk ƙarar da ta haɗa da ƙananan yara, musamman ma ake ba wa su alƙalan da suke irin waɗannan shari'u na ƙananan yara training. Training ake ba su, horarwa na musamman akan yadda za su tafikar da irin waɗannan shari'u. Saboda shari'u ne na musamman, ana kiransu special court ne wanda suke gudanar da irin wannan. Domin ba a so a gurɓata, a ɗauki ƙarami a sa shi a cikin babba. Dan baka san irin yadda waɗancan za su gurɓata shi ba. Kuma wannan babu shakka alƙalai, kamar yadda kika sani, duka waɗannan hukuncai guda biyu da kika faɗa an yi shi ne in the interest of justice. Ko shi alƙalin duk da yayi da wacce alƙaliya ta wannan, tana ga wannan abin shi ya cancanta, wanda kuma ba za a ce ta yi laifi ba. Shi ma wannan da ta yi wannan yana ga cewa abin da ya cancanta ne bisa doka, shi ma ba za a ce ya yi laifi ba. Illa iyaka kawai shine a rinƙa sa ihsani a cikin irin dukkanin hukuncen da ake gudanarwa.
To Allah ya sa a rinka sa ihsanin tunda muna tare da wannan baiwa Allah.
Abin da kika faɗa kuma babu shakka batun beli, karɓar beli yana da matuƙar muhimmanci mutane su sani.
To an biyo ka bashi, Baba Jibo. Muna tare da baƙuwa a wannan matashiyar, ta zo a makon da ya gabata kuma ta ƙara dawowa. Za mu so mu ji a me ke tafe da ke cikin shirin 'Yanci da Rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaya ne na hau a daidaita sahu sai na bar kaya. To ina barin kaya sai na tuna. Na bi ina muka bi mai adaidaita sahu muna tafi har dai wajen ƙarfe 11:30 Allah ya sa na ga mai adaidaita sahu. To sai ice min kaya bai ɗauka ba, muka yi ta bin sa dai har Allah isa muka je gun na fiffikensa. To duk dai sai suka ce ba su ɗauki kaya ba. Can kuma muna ta hayaniya muka hana shi tafiya dai har Allah isa ‘yan bijilin suka shigo suka kai police station, sai i faɗa ashe sun ɗebi kaya har sun karkasa shi. To da suka karkasa kaya a daren aka tafi da yaron aka je aka ɗebo kaya. To dama akwai gwalagwalai, shi wannan ɗayan shi i gudu da gwalagwalai da kuɗaɗe wannan. Muka je police station.
Wanda yake tare da mai adaidaita sahun abokinsa ne?
Mai adaidaita sahun, eh. Eh, tare suke, mu ba mu san tare suke suna yana baya da igan mu sai i koma gefe, ashe tare suke aiki. To shine muka je police station dai aka yi ta tayi, ƙarshe dai muka tafi kotu. Da muka je kotu sai a ba mu rana. In muka naje sai a ce ba su zo ba, in naje a ce ba su zo ba, haka dai muka yi ta har wajen wata 3 ana ta tayi. Sai ran nan sai aka kai mu sau ɗaya muka je muka ga alƙali. A na biyun na je wajen sau huɗu sannan aka haɗa ni da alƙali. Nan ma sai alƙali ya ƙara ba su lokaci ice ku kawo wancan tunda maƙota ne ma a unguwa. Maƙota ne gida ga gida. To sai ice su kawo wancan. In ba su kawo wancan ba su za su bani kaya tunda tare suke kuma tare suke aiki. Shikenan sai alƙali ya ba su wannan hukuncin.
Wani irin kaya kika yi asara? Wani irin kaya ne ke biki samu ba?
Wanda ban samu ba gwalagwalai ne da kuɗaɗe. Sai ATM ɗina shine duk a hannu.
Kuɗin har nawa ne?
Kuɗaɗe 40,000 ba biyu ne.
Sai kuma shi gwal ɗin zai yi kamar nawa?
Sai na cikin purse ɗita.
Cikin da kin san gwal ai kuɗaɗensa ake ƙiyasi yawwa.
Gram gram.
Eh, akwai sarƙa da ɗan kunne giram giram hurhuɗu guda biyu. Sai ɗan kunne shi kaɗai giram 3.6. Sai zobe giram 1.8. Sai kuma wani ɗan kunne giram 3 ne amma shi jelarsa haka ta faɗi.
Za ki iya ayyana ki ce kamar kuɗi a ƙiyasi za su yi nawa wa'innan?
A lokacin da aka siye su, a lokacin da aka siye su za su yi ɗari biyar da 557,000.
500,000?
Inda na yi lissafi da yake duk receipt ɗin ma duk suna baya, duk suka je suka fallasa.
Da rasitinsu da komai a ciki?
Duk da akwai a ciki. Shine sai shi baban yaron dama ya zo har gidana ya ce min, "Hajiya, kwantar da hankalinki, mun magana da iyayen yaron nan. Za mu kawo miki kayanki, ba zai ciwon kai ba." Sai na ce masa to. Shiru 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 ice mai sulhu. Ana dai ta magana dai alƙali kawai ice kawai kayana za su bani, in kuma ba haka ba su kawo yaron nan. Ba su kawo yaro ba. Ran da alƙali ice mu dawo ran 30 ga watan 6 ice mu dawo ran 10.
Watan 6 na wannan shekarar?
Eh, ya ce mu dawo ranar 10 ga watan 7. A ran 30 daga watan 5 ne ice mu dawo ran 10 ga watan 7, kwana 40 kenan. Ya ce mu zo sai in karɓi kayana ko ku su kawo wannan mutumin. Muna zuwa sai alƙali ice to yanzu da ya yi hukunci bisa kuskure amma yanzu ya dawo hayyacinsa. Muna zuwa tunda an ci ranar za a gama shari'a sai kawai alƙali sai cewa yanzu ya dawo hayyacinsa kawai in kawo shaiduna. Sai na ce ni kuma a lokacin wallahi haka ice, ni dai ban san me yake tunda ya riga ya yi rubutu ya cika fefa har wajen biyu uku ranar da aka yi zaman ya ba mu kwana 40.
Ban gane ya dawo hayyacinsa ba.
Ran da aka yi zaman ice kwana 40 ɗin nan shi zan zo in karɓi kayana. Ya dawo hayyacinsa, ya yi kuskure, ya yi hukunci a bisa kuskure amma yanzu za a fara shari'a in kawo shaiduna.
Wanda na tabbatar cewa wannan kaya nawa suna gun wannan yaron.
To ko su sun zo da lauya ne a nasu ɓangaren?
Eh, dama akwai lauyan ya taɓa min waya, ya ce wai shi lauyan sai wai in zo mu zauna mai sulhu. Sai na ce magana tana hannun mai gidana. Na ce ni ba zan yi magana da kai ba. To shine suka tattauna a gun mai gidana, ice yaron nan suka dai yi magana dai da za su yi. To lauya dai ni ban taɓa ganin shi a kotu ba, ƴan uwansa ba su taɓa zuwa kotu ba sai a ranar. Sai alƙali ice min in ka shaidu, sai na ce ni shaida ta Allah game da ni da su.
Bayan alal misali an je 'yan sanda, yara har sun amsa laifinsa, an kwaso wasu kaya an baki?
A daren aka je aka kwaso kaya su kotu.
To me yasa ke baki faɗi wannan? Baki kai a kotu wannan?
To ai alƙalin ba shi aka ba kayan fa ibani kaya da kayansa. 'Yan sanda ba su ban kaya ba, suka ce ba za su ban kaya hannu da hannu ba sai an kai can kotu.
Ai exhibit ne, shaida ce ta cewa lalle lalle ga kayan sata an samu a hannunsu.
Shi ma alƙali ai farko ai kamun da i musu kenan, ice tun da dai da suke cewa shi yaron ba ɓarawo ba ne, alƙali ice yaron ku ɓarawo ne tun daga kaya ya kawo da hannu, an kawo kaya, alƙalin shi iban kaya ma da hannu.
To me yasa baki dawo da alƙali wannan maganar da ya ba?
To wallahi shine dai nace shaida ta Allah, sai ice baki da shaida. Kai zaka iya rantsewa baka ɗauki kayan ba, baka sanya aka yi kaya ba? Sai ice zai iya rantsewa.
Duk wancan abin da faru a baya ba a tuno shi ba?
To ai ni ba a ban dama in magana ba, prosecutor ne shine a madadina. Kawai alƙali abin da ice min wannan abin in kawo shaidu, ni kuma nace Allah ne shaida ta. Da prosecutor suke magana. Shikenan kawai sai yaron sai ice zai rantsuwa, sai alƙali ina lauyan ku? Sai shi wannan prosecutor sai ice basu da lauya. Sai ice ina ƴan uwan naka? Sai yaron ice sun tafi ƙauye. Sai ice to ka je kai shawara, za ka rantse da Kur'ani? Sai ice ba sai ni shawara ba, kawai na zan rantse. Sai babansa ita so, sai alƙali ice dattijo kana ganin ɗanka wai zai rantse da Kur'ani? Ice i, ya rantse ba komai. Alƙali ya ƙara ce masa za ka rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa? Sai ice zai rantse, zai faɗa. Sai alƙali ice bari a yi sallah, in aka yi sallah ku je masallaci a yi rantsuwar a can. Muka je rantsuwa, muka je masallaci aka yi rantsuwa a can, aka dawo. Sai alƙali ice to baiwa Allah gashi ya rantse, amma daga yau kar ki ƙara ganin sa ki ce masa ɓarawo, in kika gan shi ka kawo min ita zan hukunta ta. Sai na ce to ni kuma ba zan ce masa ɓarawo ba. Na ce to wancan ɗin in na gan shi shi ma shi kenan in rabu da shi? Sai ya ce a'a, in na gan shi in kawo shi, shi ma zai hukunta shi, idan ya musa shi ma i rantsuwa. Na ce to shi kenan. Shi ne muka to tun lokacin nake ta nema har yanzu.
To me yasa kika yi tunanin bari ki zo shirin 'Yanci da Rayuwa tunda kin ce ma kin gaji kamar kin haƙura kenan?
Wallahi ni dai kawai da zoben yarinya ta, wallahi tallahi da shi za a biya mata kuɗin makaranta, za su yi jarabawa, wallahi ta gama karatu, wannan ne na ƙarshe za su yi.
Wani karatu ta yi?
Wannan shim ce makarantar, sunanta makarantar wannan kamar dai Rakwat. Rakwat ne a nan Aminu Kano makarantar take, sunanta Shim. Ta gama wannan HND ta shine za su yi. To dama tun a lokacin da aka yi maganar aka ce wancan shekarar 70,000 suka biya. Babanta ba shi da ƙarfin da zai biya shi wannan sadaki nata 50,000 a ajiye. Na ce ba zai ajiye, bari in siya mata zobe da shi kafin lokacin insha Allah. Sai a wannan wallahi yanzu gashi an zo za a biya babu, gashi lokaci yayi na rufe makarantar gaba ɗaya.
Ta gama kenan.
Ta gama, yanzu wannan license ɗin kawai za a yi dubu saba'in da biyar.
Nawa ne kuma kuɗin license ɗin? Shi ne kike tunanin cewa watakila a zo aka koma kotu za a yi wurin hukunci?
Eh. Eh, ko in samu a samu wancan ɗin.
Wancan wanne kenan?
Shi yaron da igo da gwal ɗin.
Kina jin labarinsa shi?
Wallahi ko kaɗan, dama ai tun a ranar aka ce wannan guduwar da yaran unguwa suka ce wallahi sai wata uku huɗu bai dawo ba.
Yanzu wata nawa daga guduwarsa?
Haka. Ranar da aka faɗi sakamakon zaɓe, don har ƙarfe 3 muna police station a tsaye ana ta hada-hadar zaɓe ka zubar da wasu.
To zan dawo gare ka Baba Jibo, ko kuma in fara da kai Muzambil Ado Fagge, domin nake ganin kotun addinin musulunci ce. Kuma kana ganin ya aka yi alal misali aka yi a ragaya alƙali an kawo masa kaya ma ya riƙe a hannunsa. Me ya jawo aka yi wannan hukunci a haka?
To ni abin da na fahimta shine kamar take magana an yi kamar ya yi mata kamar an yi hukunci kuma ya dawo ya ce ya dawo cikin hayyacinsa. To ni shine abin ya
Ɗaure maka kai?
ɗan ɗaure mun kai. Ai ko da baki alƙali ya hukunci bai rubuta ba. Misali ba magana kuma a ce a dawo a sake wani hukunci biyu a lokaci guda. Misali kamar yadda ita ta yi magana. Wala Allah sai dai a ce ta je ta shigar da appeal in ba ta yarda da hukuncin da aka yi ba. Amma dai wani abun tunda faɗa ta yi kuma dole sai mun duba record ɗin mun ga me yake faruwa a ciki. So a biyo mu bashi.
Ka tabbatar wai hakan ne ko ba hakan ba ne?
In Allah insha Allahu zan je kotun kuma zan yi magana da alƙalin, za mu san me ya kamata a yi. Amma dai abin ta faɗa gaskiya ina ganin abu ne wanda yake da wahala a alƙali a ce ya yi abu kuma ya dawo ya ce wai ya dawo cikin hayyacinsa.
Wala Allah ko bata fahimci language na kotun ba. Amma dai gaskiya abu ne wanda yake da wahalar gaske, amma in Allah ya yarda a ba mu lokaci da za mu bincika wannan abu insha Allah tunda a shari'a kotun.
To Baba Jibo, ni abin da zai bani mamaki ba wai ma yanke hukunci ba. Alƙali ya karɓi kaya a hannunsa, ya ɗauka ya bawa matar, kuma 'yan sanda ne suka kawo. Ɗan sandan nan ma shi yake magana a madadinta. Kuma kayan nan da 'yan sanda aka yi, aka tambaye ta tana da shaida. Kana ganin me yasa tun farko ba a fara zancen shaidu ba, sai daga baya da alƙali ya dawo cikin hayyacinsa ya tunanin cewa bari a dawo a yi maganar shaidu?
To Aisha, kin san bari na yi gwari-gwari ko Hausa-Hausa. Kafin a hau gundarin a fara shari'a, idan an kawo shari'a da prosecutor da mai ƙara da wanda aka yi ƙara da alƙali da magatakarda da akawu, wani lokaci akan zauna kafin a hau a fara karanta kes ɗin. Za a ji alƙali yakan aje fayil ya fara tambayan me ya faru. Ba a recording, ba rubutu, ba rubutawa ake ba, wannan ba recording ake ba. To wanda ba tsarin yake ba, in dai ya tsaya gaban alƙali kawai shi an fara shari'a.
Haka zai ɗauka.
Eh, in dai an tsaya gaban alƙali an fara shari'a. To akwai maganar da idan ba a record ko a manyan kotuna, higher court, za ki ga da sauran court of appeal da sauran duk manyan kotunan nan da ake da su. Irin wannan tana, za ki ga an tsaya, akwai lokacin da shi lauya idan ya tashi yana magana ko lauyoyi, alƙali zai aje biro ya zira masu ido. Wanda akan samu wani lauya ya ce ni ina so a dinga rubutawa. Saboda domin duk wa'annan maganganun da ake, in fa alƙali ya aje biro baya yi fa.
Amma dai yana cikin shari'a.
Akwai ana amfani da shi wajen fahimtar, kamar yadda in muka zauna shirin nan, akan amfani da shi wajen fahimtar inda shari'a ta dosa.
Yawwa.
Amma baya shiga cikin gundarin rekod ɗin shari'a.
Amma kuma an zo hukunci
Bara a'a.
Dan da yawa dakata bari in sauke.
yana shafar hukunci ko ba shafar hukunci?
Baya shiga cikin tsarin, sai dai alƙalin zai fahimci ina shari'a ta sa gaba. Ita shari'a ana amfani tunda ai kotun rubutacciyar kotu ce. Akwai wani abu guda biyu wanda do ba na son shiga wannan fagen, fage ne na malamai. Akwai tauhidi, akwai shari'a. Shari'a ita ce abin da yake yawan zu na zahiri wanda ake yin sa yanzu a kotuna da sauransu. Zancen ka kawo ka kotu ka ce ba a ce kawo shaida, ka ce Allah ne shaida ta, tauhidi ne. Duk musulmi yayi believing Allah shine shaidan kowa da duk abin da ake, duk wani motsi Allah ne shaida. Tauhidi ne wannan. To amma a shari'a, shari'a ta zahiri nake so na ce, to dole ne sai ka kawo shaida wanda abin ya wanzu a gabansa lokacin da abin yake faruwa. Sai ka kawo.
Kuma a wannan gaɓar da Baba Jibo yake magana shine magana haka yake gaskiya. Idan aka je gaban kotu aka ce kana da shaida, ka ce baka da shaida, ka ce Allah ne shaidanka, alƙali ba zai ɗauki wannan ka ce Allah ne shaidanka shikenan a wuce ba. Abin da zai iya yi na gaba shine shi wanda ake tuhuma ya ce za ka rantse dan ka kuɓuta daga kan zargin da ake ma. In ya ce ba zai rantse ba, sai a dawo mata da rantsuwar ta rantse. In kuma da a ce ya ce ba zai rantse ba ta rantse, sai ya biya ta.
Barista, me yasa kotu duk ta yi watsi da abubuwan da suka faru a baya? Ta ɗauki wannan batun na cewa wannan mata tana da shaida ko ba ta da shaida, wannan exhibit ɗin bai yi wani tasiri na a zo a gani ba.
To ai ita wannan tuhuma ya kamata a ce an san me aka tuhumo yaran nan da su, tunda ba laifi ne ma na mutum ɗaya ba. Sannan na biyu, shi alƙali mai soya waina da ruwa balle an ba shi mai, ya ce shi fa a gigice yake. Gigitan nan ya kamata a bi bayanta, ta raɗaɗin tallafi ce ko ta ƙwaƙwalwa ce ko ta yau da kullum. Saboda bai kamata a ce dan kai ake hula.
Kin ga ku idan
Bai kamata a ce wanda zai ɗau adalci ya raba gaddama tsakanin mutane yana cikin hali na gigita ba.
Shi yasa ma ba a so yayi shari'a ai.
Duk abin da ya duk abin da ya sunansa nullity.
Gaskiya ne.
Ya zama aikin banza.
Gaskiya ne.
To kuma abu na biyu, su kaya da aka bayar. Ai bincike shine tushen shari'a. 'Yan sanda ne suka yi bincike har suka karɓo wasu kayan da ake kawo wa kotu a halarto su gaban kotu don su zama shaida cewa wannan fa laifin da ake tuhumar su ga ma abin da aka yi recovering daga wurinsu.
Shaida ta nuni.
To shi sa nake mamakin wace irin tuhuma ce. Idan ya rantse a wani abin ya fita, ai a wani abin ba zai fita ba. Tare fa aka gansu. Akwai conspiracy kenan daga abin da ta faɗa.
Akwai conspiracy.
Akwai kuma sata. Kuma part of kayan satan nan gashi. Kuma SCGL ɗin nan ita ake applying har a shari'ar musulunci. Amma idan ya zo inda ba shaidar ana rantsuwa, kuma in mutum ya rantse ba kai ba kiransa ɓarawo. To wannan kayan da aka yi recovering a hannunsu su me sunansu? Kuma menene matsayinsu? Duk gaɓar da ta faru a kotu, kotu tana la'akari da ita.
To ya aka yi aka haihu a ragaya? To amma fa ya ce shi fa yanzu ya da hayyacinsa. Ya manta kenan ya karɓi kaya ya bayar da exhibit. Ya manta ya yi hukunci ya ce ga zance ga magana akan cewar ga fa kayan sata ma an karɓo daga hannun yara, an dawo da mai kaya kayanta ta yi hauzi da su. Waɗannan abin dubawa ne. Ba za a iya concluding me ya faru ba har sai an je an ga takardar tuhuma, an bi record ɗin kotu, an ga me.
Riba. Yawwa.
Amma a gaskiya in dai a kotunan mu za a yi irin wannan tufka da warwarar. Ai hukunci a da a ce an da hayyaci. Ai Hausa ke a kotunan shari'ar musulunci, Hausa ce, kowa kuma ita yake yi. Maganar hayyaci ita tana faɗa ne da language ɗin da alƙalin ya mata magana cewa ya dawo hayyacinsa. Ya dawo hayyacinsa, to ba a bar a ganta a wuce ba ce. A bar a bi bayanta ne a binciki shi kansa alƙali me ya saka ya fita daga hayyacinsa. Ai magana ce ta Allah. Saboda magana ake fita an tafi gurin da ni wayyo Allah ba ni da inda zan je ai min adalci sai nan. Yanzu gashi ta tozarta. Gwal da nata da ba nata ba, ‘yar kadara ce, nema halak ne, halak ne, halak ɗinta an zo an mata wasarere, kuma kowa ya san abin da yake faruwa da adaidaita sahu. Yanzu adaidaita sahu crime branch ne. Ɗaiɗaiku ne kake samun da nagarta, in dai da wani a ciki, ko kana ciki wani ya zo zai shiga.
Tana cikin fargaba.
A canja maka direction. To a gaskiya akwai matsala. Ko satin da ya gabata akwai yaro da ƙyar ya sha daga makaranta.
Yo, ai ko Fatima Gama Abubakar mai ɗaukar mana shirin nan da ƙyar ta sha a hannun wasu 'yan adaidaita sahu.
To, yawwa, rantsuwa ai kafin ta hau kansa sai an duba wannan kaya da aka samu a hannunsu sun tabbata kayan sata, kuma a haɗe suke da wanda ya tsere.
Yayi.
Saboda haka sai kotu ta yi la'akari da wannan kaya ta ga kuma me yasa, amma ba gaba ɗaya a ce duk mijin iya baba ba ne, ai kara ce. Ai kuɗin goro da wannan kaya da aka karɓa da ba su ba a ce in yi rantsuwa ya saraya. A gaskiya sai dai an koma an ga takardar tuhuman nan, an ga rekod ɗin kotu, to sannan za mu iya dawowa mu bayani cikakke in conclusion cewar ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga wanda ba a yi ba.
Shi yasa na ce dama tun daga farko za mu ga menene aka yi a cikin record. Sannan abin da nake so in ƙara shi ne, ita ta zo ta ce ga abin da aka ce mata. Ina ganin baya bayuwa ga adalci mai gaskata abin da ta faɗa, kuma mu har mu yi ƙoƙarin wala Allah ko mu nuna cewa alƙalin ko directly ko ya aikata ko bai aikata ba. Tunda ai ita labari ta ba mu. Amma kamar yadda muka yi magana daga farko shine zan je kotun nan da kaina, kuma in Allah ya yarda zan duba record ɗin nan, saboda mun yarda da cewa duk abin da aka yi record shi yake haska mana me aka yi a cikin kotu.
To ni kuma ina da ɗan wani ƙorafi kaɗan akan wannan abu. Abin da yake da akwai, kamar yadda barista ta faɗa, gaskiya abin da za a duba ne. Faɗa haka ko kuma mu za mu yi, za ta iya faɗa daga baya, amma dai ya kamata mu ma mu shiga cikin wani abin don mu tabbatar da wannan abin ya yake. Domin wannan haƙƙin da aka ce an samo fa ya tabbata an mata wannan abin fa.
Cewa yaro ya tsinci haƙori.
Abin dariya?
Eh, abin dariya ba. Wato shi yasa mazauna gidaje da gyaran hali kullum sukan faɗa. Wannan wasiƙa su ce sukan ce sun ba da maki. Amma maki na alƙalanmu da muke da su a jihar Kano ya ɗan yi ƙasa. Eh, a gurinsu sun ce ya yi ƙasa. Suka ce yanzu idan ana bin ka bashi sai ka kama alƙalin ne yake bin ka bashi. A yanda za a takura ka a kotu, a matse ka, a musguɗe ka, a ce a tuhume ka.
A tuhume ka.
Wannan wasiƙa ce ta 'yan gidan gyaran hali fa nake gaya miki.
Akwai wanda suka zo biyan bashi, akwai shi Malam Muzammil mun magana da shi. Da suka zo biyan bashin suka ce za su biya 100,000, alƙali baya nan, ta waya aka dinga cece kuce da shi, ya ce in fa ba su zo da 190,000 ba, to ranar fa sai dai su ziyarci gidan su Malam Musbahu.
To wasiƙa ta fita kenan.
Ba fa kuɗinsa ba ne, shi shari'a yake. Amma aka dinga riƙo suka ce za su yi fa.
Eh, kin ga wasiƙar 'yan gidan gyaran hali ta fita kenan.
Amma bisa tsarin doka da bin dokoki da yadda ainihin abubuwan nan aka riga aka shimfiɗa su aka tsara su, babu shakka ana ƙoƙarin kwatantawa. Su ma kuma maƙaraya, mai ƙara da wanda aka yi ƙara da wanda zai ba da shaida da duk mai mu'amala a kotu, ya kamata a ce ya dinga uzuri yana ainihin ga su waɗannan alƙalai da suke gudanar da wannan aiki. Jama'a, mu yi lafiya.
Muzammil Ado Fagge, da me za ka yi sallame mana?
Ba zan dawo maganar Baba Jibo, ya riga ya bawa musu bawu amsa. Wato abin da zan ce shine zan yi godiya ne ni da kuma yabawa akan wancan bawan Allah da ya ba wannan mata kyautar gida. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa su ɗauka a mizani.
Amin. Amin ya Allah, mai salati.
Ya to abin da zan rufe da shi shine gaskiya godiya, domin dukkan wanda ya yaye wani baƙin ciki, to albarkacin manzo Allah shi ma nasa baƙin cikin zai yayu.
To barista Wadi Abdullahi Mu'az, da me zaki sallame?
To, Zan sallame da godiya sai waɗannan bayan Allah duk da halin da ake ciki. Kowa yana ganin abin da yake gani, amma suke yunƙurin su cire daga arzikin da Allah ya musu. Allah shi ya san nasa ya saka wa kowa da alheri.
Ta. Amin.
Allah ya ba mu alheri, Allah kuma kar ya gajishe mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah. A madadin dukkanin abokan aiki na, musamman ita Fatima Zama Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in, a Bashir Ahmad Bahago da sauran abokan aiki da duk waɗanda suke tallafawa a cikin shirin nan, nake musu fatan Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da wanda suke mana addu'o'i ni ma ina ƙara musu addu'a da fatan Ubangiji Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Matsalolin nan da abubuwan nan masifu na zamani, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yaye mana wahala, Allah ka yaye mana baƙin ciki. Matsalolin da suka damu al'ummar nan, Ubangiji Allah ka lafar da su, Allah ka ba mu shugabanni na gari, kuma ka sa mu tashi mu ma akan ƙwazo da nema, kuma Ubangiji Allah ka buɗa mana.
Amin ya Allah.
Bisalam.